Bank ido na abubuwan da suke yi. Da ya zo ya faɗa, ai mun tambayi, mun san
Ba kwa sa mata, ba kwa sa ido,
Honorable Gudaji,
mun tambayi
ba kwa sa
kaɗan ya Honorable Gudaji, ka yi haƙuri, akwai tambayar da nake son in ma Honorable Hafiz, bari ya kammala tukuna yadda jama'a za su fahimce shi. Ci gaba.
sai da muka tambaya. In fact, abinda Honorable Gudaji ma bai sani ba, daga kwamitin mu sai da muka ce muna son babban bankin ƙasa ta yi bincike.
Kwamitin ku shine ya kamata a ce ya duba ayyukan CBN yana kula, ma'ana kenan shine ya kamata a ce ya fara gano wannan badakalar ta naira tiriliyan 89. Sai dai kuma ana zargin cewa kun kasa yin haka, watakila saboda 'yar gida kuke, saboda shi shugaban kwamitin ka garin su ɗaya da bankin, wato gwamnan babban bankin Najeriya Emefiele.
Lokacin ɗinsu ɗaya shi ya kawo shi kuma.
To
Me za ka ce kan wannan zargi?
Kuma kuɗi ya bayar aka bashi kwamitin saboda ɗan PDP ne.
Honorable Gudaji, to Honorable Gudaji, bari dai mu ji daga gare shi Honorable Gudaji ya yi ƙarin haske da jama'a za su fahimta.
Ba a ba ɗan PDP.
ba aikinmu ba ne mu gano wannan. Akwai kwamiti na majalisa wanda su suke da wannan aikin, wanda ake cewa Public Accounts Committee. Kwamitin mu sai dai mu sa ido ne bisa gudanarwar da CBN take na yau da kullum. Amma abin da ya shafi harkar bincike da ƙididdiga ba aikin kwamitin mu ba ne. Ta ciyaman ɗin kwamiti na, ina son in gaya masa tabbas garin su ɗaya da Emefiele, kuma kusan ƙauyen su ɗaya, amma ina son in gaya masa albishir bisa abin da na sani na zahiri ba na baɗini ba. Shi wannan ciyaman ma ba sa shiri da Emefiele, sun daɗe da ɓatawa. Don ko a wannan zaɓen da ya zo, abin da yake zargi shine Emefiele ma ya so ya kada shi zaɓe.
Ciyaman na kwamiti. Shi wannan ciyaman na kwamiti, magana wai ba sa shiri da Emefiele? Wallahi tallahi ka ji na rantsa ma ba zan ka fara ba, shi ya kawo shi. Na yake nan. Tun kafin a raba kwamiti yawa speaker magana ya kawo ɗan uwan shi. Ko ba su taɓa binciken CBN ba. Kuma ba su taɓa faɗa wa duk ɗan majalisar da ke Najeriya cikin mu 360, ina ji ba mu fa mu 50 ko 40 ko 30 muka san bajet ɗin CBN ba. In za ka kira ɗan majalisu dubu a ɗari ɗaruruwa za su gaya ma ba su san nawa ne bajet ɗin CBN ba.
To bari mu koma ga shi Honorable Hafiz.
Minista, ita minista da kanta ta kuɗi da take ministan budget ta rantse mun da Allah ba ta san nawa ne budget ɗin CBN ba. Ni da ita baki da baki.
To Honorable Hafiz, ga Honorable Hafiz din a taƙaice, me zaka ce kamar kan wannan cewa kwamitin ku shi ya kamata ya san kasafin kuɗin CBN amma kuma bai sani ba, ana rattaba masa hannu a cikin gida a rufe ƙofa kawai a cikin kwamiti ku wannan abu.
Eh to ai ka san akwai agencies na gwamnati wanda ba tare da kasafin kuɗi na ƙasa ake kawo shi ba. Wanda tunda agencies da suke generating kuɗaɗensu da kansu kamar su CBN, NNPC, Federal Inland Revenue, Sea Port Authority da sauransu, su daban suke kawo kasafin kuɗinsu. Kuma Honorable Gudaji, ban sani ba ko memban kwamitin mu ne. Ma mukan kirawo CBN in sun kawo budget ɗinsu, yawancin 'yan majalisa sun sani. In an zo da budget ana kawo a zauna a yi defending wannan budget. Ba abu ne ake a ɓoye ba. 'Yan kwamitin mu sun kai wurin mutum 60. Muna zama da su ba abu ne
To kamar nawa ne budget din ne, nawa ne kasafin kuɗin shi CBN din na shekara guda?
da yakan kai kamar kasafin kuɗin a CBN yakan kai tiriliyan 1 da wani abu.
Wato a matsayin
Tiriliyan 2.4, tiriliyan 2.4 suka kawo. Tiriliyan 2.4.
to ya aka to yawa in ce Honorable Hafiz, aka samu bambancin wannan alƙalima haka, ko shi Gudajin ne bai samu abin daidai ba?
A'a, tiriliyan 1 da a'a, bai sani ba tunda ai ba a kwamitin yake.
Ni da nake
To Honorable
ina
To ai ba a
Gudaji,
appropriation, ina appropriation
ai ba memban kwamitin ba ne Honorable Gudaji.
4.4 trillion ya kawo a ɓoye a lulluɓe. Babu abin da yake producer a ƙasar nan, amma yana kashe tiriliyan 2.4, ba a taɓa bincikensa ba, ba wanda yake bincikensa cikinsu.
to wannan na'am, yanzu Honorable Hafiz, kamar wasu suna ganin shi Honorable Gudaji, afuwan, za mu dawo gare ka, bari dan yi tambaya.
Karɓa kawai take zan sa a jihu. Ina gaya ma gaskiya. Duka kuma
Honorable Hafiz, wasu suna ganin kamar Honorable Gudaji dama tuntuni ya yi ƙaurin suna a tsakanin ku 'yan majalisa, saboda ana ganin ba a kullewa da shi a rufe haka, in an yi magana zai fito ya fasa kwai.
ina gaya
Kamar me yasa ba kwa jin shi a jiki har ya san waɗannan alƙalima yadda ya kamata?
To ai ba memban kwamitin ba ne. Ai ba wai ka ja shi a jiki ba. Ita majalisa tana da tsari. In da memban kwamitin ne, duk abin da kwamitin yake ciki zai sani. Mu a matsayin mu na 'yan majalisa muna da membership na kwamiti daban-daban. Sai kana memban yanzu bai isa ya zo kwamitin ba tunda baya ba memba ba ne.
Speaker ne yake sa mutane, sannan in ka zaɓa cikin wanda ka zaɓa, in ka faɗo a ciki za a yi da kai. Amma tun da shi Gudaji ba memba ba ne na kwamitin, kaga ba zai sani ba.
Cewa su Hafizu suna daga cikin wanda suke amfana wannan gurin, sun zama billionaires a wannan wurin. So ba ra'ayi su faɗi laifin sun ka an ba su loan ba collateral, an ba su kuɗaɗe biloniyoyi, an ba su kuɗi, ba na son tone-tone.